Hajiya Fatima, sunana Ambassador Kabiru Yunusa Kureken Sani, wanda aka fi sani da Chairman Luxurious.
Kasancewarka ɗan siyasa kuma mai gwagwarmaya ta siyasa, shin ya za ka bayyana mana yadda aka ka samu kanka a harkar siyasa?
Kika ce ya zan bayyana yadda na samu kaina siyasa? Mu siyasa ai ta haife mu. Domin iyayenmu sun yi, yayyenmu sun yi, kuma ta zo kanmu muna yi da abokanai da 'yan uwa, har tun muna biye har an zo ana bin mu. So da ga siyasa ba za mu ce amma muka tsinci kanmu a siyasa ba, haifan mu ma ta yi.
To akwai yanayi da misali aka tsinci kai na bambancin siyasar zamanin da da na yanzu. Za ka ga yawanci waɗanda suka yi siyasa aka gwagwarmaya da su, suka yi shugabanci da suka shuɗe ko kuma suka rasu ma, za ka ga ana yabon su saɓanin na yanzu. Ya za ka kwatanta yadda aka samu bambanci?
To ai Hajiya, bambance-bambancen da aka samu a siyasar da da ta yanzu ai abubuwa ne na ma bayyana. Domin ba na mantawa, idan muna hira da magabatanmu wanda suka yi siyasa ta da, za ka ga suna baka labarin cewa yadda aƙida take a siyasar da da biyayya ga shugabanni. So ɗan siyasar da daga nan sai ya tsaya ya je ya yi ƙodago, ya haɗa kuɗinsa, ya yi wa kansa guzuri, ya siya kansa gari a leda ya ɗaure, ya sai alawa ya ɗaure, ya sai gyaɗa ya ɗaure. Daga nan ya taka a ce ana yin taron siyasa a Rogo. Ya tafi Rogo ba don a bashi ko sisi ba. Kuma ya je ya kwanaki a yi taron siyasar, ya dawo gidansu da umarnin mai gidansa akan aƙidar da ya yarda ita ce za ta ciyar da al'ummarsa gaba. So amma wannan zamanin na yanzu siyasa ta canza daga haka. Ba ga masu biyayya ga siyasar ba, har ga shugabanni. Domin na farko shine da idan za a zaɓi shugaba, za a duba cancantarsa ne a cikin al'umma. A ɗauko shi bai da ko sisi, jam'iyya da al'umma su za su taru su mai duk abin da ya kamata, kuma a tsaye da shi kuma ya kai ga nasara. Amma yanzu sai ta zamanto an mai da siyasar jari hujja. Na farko shi kansa ɗan takara ma tukunna ba a tsaya a duba cancanta. Wataƙila abin da za a duba shine ko kusancinsa da mai gidansa, ko soyayyarsa da mai gidansa, ko ƙarfin tattalin arzikinsa. Kin ga tun daga nan ba je ko ina ba an wa dimokuraɗiyya mummunan targaɗen da ba za su iya warkewa ba. Idan haka za ki ga idan aka zaɓi shugaba, sai shugaba ya zama ya ƙarar da jarinsa kafin ya zama shugaba. Don haka lokacin da ya zama shugaba sai ki ji ba magana yake ta aƙida ko ta al'umma ko ta ƴanci ba, magana yake ta ya zai mai da jarinsa ma tukuna. Sannan ana tafiya sai aka sake afkawa wata sabuwar masifar da ta fi ma wannan. Mece ce ita? Sai aka sake ɗauka kuma shugabanni sai suka sake mai da shugabanci shi kuma abota. Wannan abun ya ma fi wancan illa ma na ka fito da kuɗinka ma ka zama shugaba. Mai da shugabancin abota shi kansa ya sake sa siyasar a cikin wani hali mawuyaci. Saboda idan abokinka ne za ka ɗauko shi ka sa shi a cikin a bashi ka bashi appointment na gwamnati, kana gwamna ka ɗauko abokinka ka bashi kwamishina ko ka bashi MD, ko ka ɗauko ƙaninka ko ɗan uwan matarka ko ɗan unguwarku ko ɗan makarantarku, sai ka ɗauko su duk sai ka ce waɗannan su ne cabinet ɗin gwamnatinka, su za su zo su tafi da gwamnatin. Waɗanda ba su ma san wahalar da al'umma suke ciki ba. Na farko wanda suke tallanka suke sha wahalanka, su waɗannan mutanen da ka ɗauko ka ba mukamai ba su ma san su ba, ba su ma san damuwarsu ba. Sannan suna da ƙarancin mu'amala da talakawa a ƙasa wanda ma za su san meye ciwon talakawa ɗin. Shi yasa sai ki ga yanzu ba ga halin da al'umma suke ciki, ga abin da al'umma suke buƙata na gudunmuwa, ka ɗau biro da takarda ka rubuta wa kwamishina wanda yake da alhakin wannan ɓangaren abun, ka kai masa ofis ɗinsa. In ka kai masa rana ita idan ka koma sai ka je ka tarar ba takardar. Saboda ba shi da mu'amala da kai, ba shi da mu'amala da gun da ka kai masa takardar, ba ta al'umma yake ba. To don haka za ki ga cewa siyasar da da ta yanzu, Hajiya, tana da bambanci, bambancin da ya kai tsiran kamar sama da ƙasa.
To akwai batu da yawanci za ka ga 'yan siyasa idan lokacin zaɓe ya yi za su ja ka a jiki su je su yi ta kamfen haka, wasu ma suna karɓar kuɗi, amma kuma da an yi zaɓen sai an canza. Shin me kake gani game da
To shi ne illar da take ciki. Aka ce miki bambancin siyasar da da ta yanzu. Ta da wa zai ba raba ma wani abu? Ba wanda zai baka.
Ba wanda zai ɗau wani abu ya baka a tada, sai dai kai ka ɗauka ma aljihunka bayar. Amma shugaban da zai zama kuma ya yadda kai kana da 'yanci, idan ya zama shugaba duk yanda zai yi kuma ya kare ma mutuncin ka da na al'ummarka da na garuruwan ku, ga ya zai ya kai wani abu yankin ku da za a amfana. Idan ba garin da ba hanya, ya yi ƙoƙari ya je ya fidda hanya, mutanen garin su riƙa bi da su da dabbobinsu da komai suna bi hankali lafiya lau. Idan ba ruwa, ya ƙoƙari ya kai ruwa. Da baki ga kina tafiya a garuruwa, idan zaki tafi daga nan ko zuwa Sokoto ko zuwa Maiduguri, ki je ki ga ƙungurmin daji, shugabanni sun je sun yi borehole mai fanka, an saka shi, an yi gurin bawa shanu ruwa, an yi gun da kowa a tsakiyar daji, saboda dabba ma an san hakkinta, ba wai ga ɗan adam ba. Saboda su shugabannin da ɗin kishi ne a ransu da san al'umma, sannan ba sa duniya gaba. Amma yanzu ba na mantawa wannan dimokuraɗiyyar da muke cikinta da ta dawo 99 da aka yi, duk kansilan da ka zaɓa a 99 ba kansilan da ya hau kujerar kansila yana da ra'ayin zai iya siyan mota. Saboda a lokacin da ɓarɓashin 'yanci, yana so ne kawai ya zai yi ya taimaki al'umma, ya zai yi iya fidda kansa kunya daga 'yan mazaɓarsa. Ba fa ciyaman ba, kansila. Haka ciyamomin, an zaɓi ciyamomin da ba su da mota hawa, kuma ba su hau kujerar suna tunanin su samu mota hawa ba, sai dai sun san za a ba su motar gwamnati ta aiki. Amma daga wannan lokacin kuma zuwa yanzu me abubuwa suka lalace? Saboda me? Kowa kuma sai ya gane cewa a siyasar nan ma baro kasuwa ta ne. So zan ɗebi kuɗi ba abin da zan yi. To na farko an ba 'yan siyasa dama. Damar da aka ba shi ne ba a hukunci. Ko da ɗan siyasa ya zo ya yi sata, ya yi san ransa, ya yi abin da ya ga dama, abin da zai kawai shine ya ajiye abin da zai ƙwaci kansa. Surutun da za a yi masa, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, amma ƙarshe dai ba za a iya gaya kuma al'umma an hukunta shi kaza. To don haka su kuma talakawa suka zo suka sake sayar da kansu da kansu, suka karya kansu. Da haka yasa za ki ga mutane yanzu kowa a firgice. Ga inda daidai take daban, ga inda su suke so daban.
Yanzu akwai wani yanayi da za a iya fuskanta misali idan shugabannin kamar da za a haska wa jama'a ga kalar shugaban da ya kamata a zaɓa, ko kuwa sai dai a zuba ido?
A'a, ai yanzu al'ummar yanzu ba haska suke buƙata ba. Abin da suke buƙata shine kawai a bar su kowa ya gama shan bulalar tukuna. Saboda bulalar da al'ummar yanzu suke sha ba ta kai yanda za su iya gyarawa ba. Saboda haka dole duk wanda yake da hankali ya yi shiru, ya bari kowa bulalar ta je jikinsa tukuna, ya ji ta sosai a jikinta. To lokacin kowa wane ya fito ya ce ga shawara karɓa za a yi, ba mai hankali ba. To shi sa siyasa yanzu tana da wannan sha'ani. Shi ɗan jagaliya yana ganin yau kwamishina ne, ɗan zaman gun karta ne, in yamma ta sai wani ya taimake shi da kuɗin mai. Idan ɗan zaman gurin shan shayi ne, in ya zo gun shan shayi sai wani ya zo ya siya masa shayi. Idan ɗan gurin training ne, wataƙila sai wani abokinsa ya zo ya biya masa gurin training. Sai zama yau ya zama kwamishina, sai zama yau za a gan shi da wannan motar, gobe a gan shi da wannan rigar, ya sa wacce mai sutura, ya sa wacce riga mai tsada, ya sa wacce mota mai tsada, ya sa takalmi, manyan takalmi, babban agogo, babban gilas, komai. Shi kuma ɗan jagaliyan nan da tare suke. Kusan shi ne ma mai farantin talla. Saboda haka shi ma ɗan jagaliya sai ya ce to bari in koma yanzu ni ma na koma karɓa. Sai an ba shi wani abu. To shi sa na gaya miki nace sai an kai inda bulalar ta kai kan mai mulkin, ta kai kan talaka, kowa ya ji ta a bayansa. Domin ran da wuya gumu ta gumu, wannan dai dimokuraɗiyyar da muke cikin ta, ina tabbatar miki in dai a haka za ta ba inda za ta. Dole sai an dawo kan gaskiya. Shugabanni su ji tsoron Allah, su gyara, su taimaki al'umma. Saboda abin da zai baki takaici shine Hajiya, ba a je ko ina ba a wannan dimokuraɗiyyar, transformer ta gagari al'umma. Transformer ƙaramin alhaki a tafi kowace sauƙin rabawa a gurin shugabanni. Chairman local government sai ya raba transformer 100. Mun yi chairman ɗin da ya samu ƙaramar hukuma, a lokacin da ya samu ƙaramar hukuma gari bakwai ne ke da wutar lantarki a ƙaramar hukuma. Kuma iya garin dagaci suna da garin dagaci 36. Amma bai sauka ba garin dagaci biyu ne babu. Amma yanzu ciyaman zai iya zama ya sauka, ya hau kan kujera, ya sauka ya kasa ba da transformer guda uku. Kuma abin tambaya, ba a samun kuɗi ne? To don haka dimokuraɗiyyar ta yanzu gaskiyar magana shine sai kowa ya gaya kansa gaskiya. Shi talaka ya yarda cewar yana da 'yanci.
Ya yadda kuma 'yancinsa yana da daraja fiye da kowane abu, kar ya yadda ya sai da shi. Shi kuma shugaba ya yadda zai hau shugabanci bawa ne na al'umma, zai yi ne don ya taimaki al'umma. Sannan kowa ya karkaɗe ya tafi cewar in an dawo mu ajiye san ranmu. Idan aka ce Fatima Baban Ladi za ta fito daga local government kaza takara, a je a ta zama. Yanzu da ta ce tana so, baya kafin ta ce tana so, me take? Ta wani hanya ta taimaki mutane? Idan ta zama za ta ɗora akan wani abu? Idan shugabanni al'umma talaka suka bi wannan tsarin, ai an san mutanen kirki. Ko ke yanzu an ce da ke anguwa ku faɗi mutanen kirki, kin san su. Kowa kuma anguwar siyasa ne. An san wanda suke taimakon al'umma, an san wanda ne ya kamata za a zo in an sa ba su amana a al'umma, wallahi an san za su riƙe, amma ba za a ba su ba. Saboda wataƙila mai gidansu baya kusa da wani babban mutum, ko baya miƙawa, ko shi ba zai iya siyo abu da kansa ba. Saboda haka sai a zaɓo mutum zai zama fitina a cikin ku.
To a kan batu na wajen haka masu shaye-shaye ko 'yan daba da sauransu, shin a ɓangaren siyasar da su ma suna alaƙa da waɗannan mutanen ko ko a zamanin siyasa ne?
Ha, ai fahimci wani abu, ba siyasar, ba za mu ce siyasar duniya ba, amma siyasar Najeriya tun da ta tashi ba wata siyasa da ba ta yiwuwa da irin wannan mutane. Amma ya ake musu? Lokacin da ake kamfen ana iya amfani da kowane mutum, so da su 'yan jagaliyar siyasa su ne security jam'iyya a kowane tsari, su suke zama security ga jam'iyyarsu. Amma in an ci kuma mulki, ya ya kamata a yi da wannan mutanen? Shi ne ansa. Bai kamata a kamfen ka yi jagaliya, a gwamnati ka yi jagaliya. Kamata ce idan an yi kamfen ka yi jagaliya don ka kare mutuncin gidanka, to ran da aka ce kuma an kafa gwamnati, to gwamnati kuma kamata ce kamar da kansu. To zo yanzu kuma gwamnati ce a hannun, saboda haka gwamnati ai uwar kowa ce, tana da yadda za ta da kowa, sai ta buɗe yadda za ta sa wannan mutanen 'yan jagaliyar sabi sa ta wannan an gama da su. To wannan shine abin da yake zama mana illa. Kuma za mu yarda shine idan gwamna ne na zama gwamna, in yarda cewar yau jihar Kano da ɗan kowace jam'iyya da kowane yare ana zama shugabansa. To sai in ajiye gilli, in ajiye san rai, in yarda shugabanci zan yi. Za ka ce wannan matashi ne ko ɗan wanne tsari ne, ya kamata in yi ƙoƙarin samo mai da mafita, kuma in nemo mutanen da za su ban shawara ta gaske. Akwai kuma mutanen da suke, ban je maki wata jiha ba, a nan jihar tamu akwai mutanen da suke da shawara ta kyauta, ba ta kuɗi ba, ta kyauta. Abin da suke buƙata shine kawai ka mutunta su, ka je ka nema. Amma an ɗauke su mutane? Ba a ɗauke su ba. Saboda abin da ake so su sun kai kansu, su kai kansu, ka je kai za ka taimaka, amma kuma kai ne za ka kai awa 9, 10 a benci kana jira.
To a ɓangaren mata kuma, kasancewar mata suna ɗaya daga cikin ƙashin bayan a ɓangaren yin zaɓe, suna fitowa su je su hau layi su yi zaɓe, amma wani lokacin sukan kokawa kan cewa idan an yi zaɓe ana mantawa da su, yawanci ba a tafiya da mata a lokacin siyasa. Me za ka ce?
A ni ba zan yarda da wannan. Yauwa, ni wannan ɓangaren aka faɗa ba zan yarda. Ni har kullum na yarda mata suna ba da gudunmawa a siyasa, amma ka ce da ni su ne ƙashin baya, a gaskiyar magana ni ba na goyon bayan wannan. Domin abin da zan gaya miki shine ni na fara siyasa tun ina jagaliyancinta. Tun in fito a yi rigima da ni, in ranar zaɓe ta tashi zan sa kayan da ba za su yagu ba. Kuma ni na kai a akwatina da nake zaɓe, in na tashi zaɓe ya tashi kafin na mallaki hankali na. In kuma ban tashe shi ba, ba wanda ya isa ya tashe shi. Amma abin da nake son gaya miki shine zaɓe yana da ɓangarori daban-daban. Mace in ba matashi ba ta ma isa zuwa gurin zaɓen ba. In ba matasa maza zakakurai wanda za su iya kare ma mutuncin zaɓe, ita ba ta ma isa ta je gun zaɓen ba. Kaga bai kamata a ambace ta a matsayin ƙashin bayan zaɓe ba. Saboda haka amma in ta ce kuma in an yi zaɓe ba a kula su.
To shi ma nan ba shi kansa adalci ba, kuma ba shi gwamnati adalci. So da yawa duk gwamnatin da za ta zo ta fi yawan ambatan mata fiye da ma matasa. Saboda me? Ana duba rauninsu. Na farko yanzu idan kika duba shi ne za ka ce asibitoci da suke ba da gudunmawa, kaso 80 cikin 100 ɓangaren mata aka fi ba gudunmawa. Yanzu in baki misali, wannan gwamnatin jihar Kano yanzu tana yin empowerment, har yau bata taɓa wani empowerment mata take cewa. Saboda haka idan kin kalli abubuwan za ki ga ana taimakon mata, sai dai mai bi yawa yawan mata ba sa tasarrafi da abin da gwamnati take taimaka musu wajen yadda za su taimaki kansu da shi. Za ki ga mace gwamnati ta ɗau jari ta bata, amma in ta koma unguwarsu ta je ba wa ƙanwarki 1,000, ba wa ƙanwarki 300, ba wa ƙanwarki 2,000, ba wannan, sai ta karya wannan abin da aka samu. Daga ƙarshe sai abin ya zama ba zai iya mata abin da ya kamata. Sai kuma ta dawo ta ce gobe ma so take a sake bata. Ita kuma abin da gwamnati take so shine, ko kuma abin da ya kamata al'umma su zama shine, yau idan akwai mutum 100 suna da buƙata, idan aka ɗauko 10 daga cikin 100 aka yi masu, wannan goman kamata sai su je su riƙe wannan abin da kyau, gobe in an tashi ba su za a yi, sai dai a sake ɗauko a cikin wannan 100. Idan kana ɗauko goma goma goma, idan gwamnati mai shekara 8 ce, a cikin shekara 8 a mutum 100 ta ɗebe mutum nawa? Ta ɗebe mutum 80. Idan wata gwamnatin ta biyo bayan ta, ai sabi za ta samu sun dawo, wataƙila ba dole ta samu 80 sun taso ba, sai ta zo ta samu wataƙila 30 sun taso. Za a waye gari an kashe wannan abu. To amma ni na son gaya miki shine, to da yawa za ki ga wacce aka ba wancan a benci sai ta ga ita kuma ba a bata.
To wataƙila irin su ne masu ƙorafi.
Wataƙila ko su ne, amma dai ina son gaya miki wannan shine gaskiyar magana. Ɓangaren mata ana bakin ƙoƙari, kuma gashi an zo an faɗaɗa. Har yanzu gwamnatin Najeriya tun daga sama har ƙasa ai da mata ake. Akwai minista mace, a nan Kano ma akwai kwamishina mace, akwai kansiloli mace, akwai ciyaman mace. To me ake so a yi? A duk cikin lissafin duniya da ake yi shine ko me za a yi da mace, kar mata su gaza 15%. Shine abin da ake so, ko ba haka ba? To in kana da kwamishina 15, ko ba haka ba, an samar da mutum biyu, sun ɗebe 15 ɗinsu ko? So haka ne tsarin, saboda haka ana yi da mata.
To a ɓangaren matsalolin da ka bayyana a baya da ake fuskanta na bambancin siyasar da da kuma yanzu, ya kake ganin za a magance?
Ya nake ganin?
Eh, wane shawarwari za ka bayar don ganin an samu an daidaita yanda kamar yadda suka kwatanta na da, su ma na yanzu su samu su rinƙa kwatanta daidai da daidai?
A to ai yanzu shawara ce ga masu na yanzu. Na farko dai, in dai ba a kiyayi zaɓar tumun dare ba, to ba yanda za a kwatanta. Dole al'umma su yarda su koma zaɓar cancanta. Domin ita ce kawai hanya ɗaya mafita, zaɓar cancanta. Idan an zaɓi, kamar yadda na faɗa shi ne, ke yanzu in an koma unguwarku, a unguwarku an san irin gudunmawar da kike bayarwa. An san kuma abin da ba za ki iya ba. Saboda haka a inda za ki iya ya kamata a ajiye ki. Kar a yi miki tsallake. In aka tsallake gurin da za ki iya ƙoƙari aka kai ki gurin da ba za ki iya ƙoƙari ba, to shikenan da ke da wanda suka tsallaka da ke duk kun faɗa rami. Kada a ce mutum kawai kallonsa za a yi na kunya, ko kallonsa za a yi na kuɗinsa, ko kallonsa za a yi na tudunsa, na girmansa, a ce dole shi zai zo ya zama abu. A duba mutumin da in an ɗauko shi ɗin an tabbatar zai iya yi. Saboda shugabanci yana da siffa, kuma siffar shugabancin nan shari'a ce ta bayyana. To sai ka je ka ɗauko mutumin da ba zai iya ba. Yanzu shi kenan hajiya, kawai yanzu gidan rediyon ku sai ku zo ku ɗauko, da gidan talabijin ku sai ku je ku ɗauko, ku tare mutum a titi da amalanke a hannunsa, kawai sai ku danƙa masa mota ku ce a loda masa 'yan jarida su tafi. Me yasa kuke bin interview ku tabbatar direba ne ƙwararre kafin ku bari ku shiga ko? Saboda me? Sitiyari, shi shugaba sitiyari ne a hannunsa. So daga lokacin da ka je ka ɗauki laina ka ɗora akan sitiyari, to kowa da shi da fasinja duka suna cikin haɗari. Saboda haka dole in za a tantance a ɗauko shugaba, a duba duk abin da ya cancanta na siffa ta shugabanci a ga yana da shi. Sannan sai a zo a ɗora shi a jarraba a gani. Da za a ba da misalai a jihar Kano, a ware local government guda biyar, a ce a ba su wannan damar, a zaɓo, a koma ƙasa, a je dattawan local government ɗin, Kin san dattawa kala kala ne, ko ba haka ba? Ba na son ce akwai baba ya ce akwai na ukari. To dattawa na gaske, kin fahimta? A je a ba su dama a lokacin gwamna, ce muna so local government nan taku ku zaɓo mana mutumin kirki ya zama shugaban wannan local government. A gwada misali, a ɗau local government biyar kawai a cikin 44 da muke da su, a gwada misali da su, a ba wannan mutanen haƙƙi su zaɓo wannan shugaban, a ba su wannan shugabancin na gurin. Sauran a bari jama'a su yi wa abin da suka dama ɗin. A tafi a ganin shekara 3, wallahi sai an samu ansa.
To a ƙarshe wane kira za ka yi ga 'yan uwa abokan siyasa? Na kowane ɓangare.
Ni abin da nake kira ga kowane ɗan siyasa a jihar nan shine ya ji tsoron Allah, kuma ya yarda cewar wanda Allah ya jarraba da cewar ake kiransu shugabanni ko jagorori, su ji tsoron Allah su yarda ba su kaɗai suke kaiwa ga wannan nasarar da suke samu ba. Wannan nasarar tana samuwa ne da al'umma na ƙasa, wanda wani ma sai ishi wata 3, wata 4 bai tsallaka titi ba. Ballantana ya san sakatariya ko ya san gidan gwamna ko ya san wata ma'aikata. Amma waɗanda tsawon su ya kai su ji tsoron Allah, su yanda za su taimaki al'umma. Taimakon al'umma kuma ba ɗaukar kuɗi aljihu ba. Wanda yake buƙatar aiki, a yi ƙoƙari a taimake shi, a ɗauke shi aiki. Wanda yake buƙatar karatu, a yi ƙoƙari a sa shi ya je karatu. Wanda yake buƙatar sana'a, a yi ƙoƙari a sa shi a kan sana'a. Wannan tsare-tsaren, Hajiya, duk su suka kawo wannan rigima da muke ciki a jihar Kano. Duk wannan faɗace-faɗacen daba da kike ji ana da rigingimu da rigingimu, waɗannan tsarin ne babu. Idan muna da wannan tsarin duk ba za ki ji su ba. Kamar yadda na gaya miki, kowace unguwa sun san mutanen kirki. Kuma in suka miƙe suka yi magana za a yarda. Kuma ko fitina ake in suka ce a bari za a bari. Amma saboda na gaya miki ba a mai da su yankin su ba. Don haka su ma sai ke a bakin su yake. So in ka faɗi abin da ba zai amfani naira na faɗarsa, wanda ke shiru. Ina kira da shugabanni da 'yan siyasar mu, mu gyara kanmu, mu gyara tsarin. Tunda duniya haka ta canza, dole yanzu zamanin da ake ciki sai da wannan siyasa za a yi shi. Siyasar duniya ta riga ta dawo haka. Dole sai an yi dimokuraɗiyya a duniya, da kuma hanya ce tilo a yanzu da ta rage ta samar da shugabanci. An wuce shugabancin sa bakin bindiga a karɓa. An wuce shugabancin sa kibiya da kwari da me a sare-sare a karɓa. Yanzu an dawo shugabanci ne na ka je ka zaɓa, an baka 'yanci saboda ka ga ya rage naka. Duk 'yancin da ya kamata baka na ka samar da shugaba an baka, yanzu kai ya rage wa. Su kuma shugabanni su ji tsoron Allah, an zaɓe su, su tsaya su yi al'umma abin da ya kamata.